Ko Gawuna Allah iba gwamna, wallahi ba za su zauna lafiya ba. To duk mulkin da babu zaman lafiya, mai amfani sa? Kai da kai ake dan Kano ne kai. Ganduje ya kwaci mulki shekara 4 a jihar Kano, yayi me ya amfana Kano? Duk saboda kujerar ba ta halaka zuwa. Duk mutumin da yi mulki ƙarƙashin Ganduje a jihar Kano a cikin musiba da wahala. Sunana Honorable Ismail Murtala Zawa'i, tsohon kansalan ayyuka na ƙaramar hukumar Gwale, kuma babban mataimaki na musamman ga gwamnan jihar Kano akan wayar da kan al'ummar jihar Kano da ma na wajen jihar Kano baki ɗaya. Abin da ke tafi da mu a yau da kuma wannan sati gaba ɗaya da kuma wannan lokaci, da irin ni'ima da Allah ya mana a jihar Kano da ba mu ɗa mai daraja mai mutunci, wato gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabiru Yusufa. To duk ɗan jihar Kano kuma ɗan jam'iyyar NNPP, ɗan Kwankwasiya, ba abin da zai wa Allah sai dai godiya daga irin ni'imar da Allah yake yi mana, domin kullum idan muka wayi gari a cikin farin ciki muke, mu wuni a cikin farin ciki, mu bacci a cikin farin ciki, mu tashi a cikin farin ciki, saboda irin yadda mai girma gwamna ya karɓi amanar jihar Kano kuma yake aiwatar da amana yadda ya dace. Babu abin da ya fi wannan farin ciki a gurin duk ɗan jihar Kano. Bayan wannan, irin aikace-aikacen da mai girma gwamna ya zo ya samu da alƙawarka da ya yi, yana bin alƙawarin nan daki bayan daki. Mu duk alƙawarin da muka yi muna cika shi. Mai girma gwamna ya danƙa mana amanar wayar da kai da aikace-aikace, kullum ba ma zaune. Yau gashi tsawon wata 6 ko 7 muna bugawa da maƙiyan jihar Kano wajen yin ƙaranmu da suka yi akan zaɓen da muka ci wanda ba su da hujja. Muka shi daga dukkanin alamu lokaci ya taho a cikin ƙarshen satin nan, da ikon Allah, Allah zai tabbatar da Injiniya Abba Kabiru Yusufa a matsayin cikakken gwamnan jihar Kano wanda al'umma suka zaɓa.
Amma ba sun ce Sun ce hujjojinsu ne ma suka sa kotun farko da ta biyu suka ce su ne da nasara ba.
To ai maganar kotun farko da kotun biyu, duk alƙalai ma sun ce a ajiye wannan, kowa ya ɗau abin da yake da shi na issue na gaskiya.
Wani alƙalan ne suka faɗa?
Kotun koli a ran da aka yi brief aka zauna an yi wannan, kuma kai ma ɗan jarida ne ka san an yi wannan. Wannan baya ja mana hankali. Yau gashi daga alamu shari'o'in da ake ta yankewa ma daga jiya zuwa yau, alamu suna nuna cewar jihar Kano za a yanke hukunci tare da jihar Lagos a ranar Juma'a nan ake sa rai, ko kuma wata rana daban wacce ba wannan ba. To amma duk abin da zuwa mu muna ji a ranmu, mune wa Allah kyakkyawan zato, alkhairi ne zai tabbata a jihar Kano, wanda Abba zai zama cikakken gwamnan jihar Kano, ba na haram ba, ba a zalimi ba.
Amma yayin APC Kano suka ce suna da ƙwarin gwiwar suna da nasara a kotun koli.
Ai a APC babu wani shugaba, domin Garba Kore ya faɗa madamfara ne, ba sa ƙaunar junansu, ba sa ƙaunar jihar Kano. To ya za ka magana a jam'iyyar APC wanda shi shugaban jam'iyyar ma zargi ake ya zauna ya ce kowa ya kashe wayarsa, babu irin maganganu da bai faɗa akan tsohon gwamnan jihar Kano kuma shugaban jam'iyyar na ƙasa ba. To irin waɗannan mutanen da ba sa ƙaunar junansu, ba sa son junansu, ba dukkan lamarinsu babu gaskiya a ciki, to shi ma za ka bi kana ta su. To ba sa gaban mu, abin da ke gaban mu yi wa al'umma aiki. Yanzu idan ka ɗauki yadda mai girma gwamna yi ya yi alƙawarin gyara asibitocin jihar Kano, kuma ake kan gyarawa, yanda ya sumame ya kai asibitin Nasarawa akan gyarawa, ije tare babu a emergency, ba ma'aikata. Rabin da a samu gwamna irin wannan tun zamanin Kwankwaso. Irin waɗannan abubuwan ake buƙata, haƙƙoƙin mutane, ma'aikatan gwamnati yau dukkaninsu ba wanda ake yankawa albashi ko ɗan fensho, hankalin ziyara jikinsu. Duka promotion da aka yi gwamna ya mayar, ma'aikatan da Ganduje ya ɗauka saboda mugunta, saboda ƙwaya 10,000 wani abu, Abba ya tantance sama da 9,000 da wani abu, an ba su albashin su. Kai yanzu haka yan fensho sama da mutum 5,500 an ɗauke su, ana biyan su kuɗa, an biya su kuɗaɗen su. Yanzu mai girma gwamna ya ware naira biliyan 10 a February ɗin nan zai ƙara sa ta a cikin asusun fensho, a ƙara biyan talakawan fensho, domin abin da Ganduje bari na bashin fensho naira biliyan 40. Bayan wannan, gwamna Abba ya ce duka alƙalai da suka mutu, joji joji da alƙalai wanda suke da rai suke ritaya, Abba ya ce a ɗebo duka fayil ɗinsu a duba a biya sakokinsu. Akwai gwamna irin Abba a Kano?
Wai baka ji suka ce dama ko mutum ne aka ce ga lokacin da zai bar duniya ba sai dage da aikin lada, kuma wai saboda suna faɗin wannan juma'a za ku bar gidan gwamnati shi yasa kuka dage da wannan aiki.
To ai barin duniya ko rashin barin duniya Allah ne ya sani. Duka rayuwa tana hannun Allah, da rayuwa da mutuwa za a daɗe ba za a daɗe ba, daga Allah yake. Yau ko yau Abba ya mutu, ko yau Abba ya ba gwamna, yayi abin da Ganduje a shekara 8 wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa bai ba.
Kenan za ku karɓi kaddara?
Ba wata kaddara da akan zalunci. Duk da kansu suke. Garba Kore bai faɗa ita wallahi ko Gawuna Allah iba gwamna, wallahi ba za su zauna lafiya ba. To duk mulkin da babu zaman lafiya mai amfani sa? Kai da kai ake dan Kano ne kai. Ganduje ya kwaci mulki shekara 4 a jihar Kano, yayi me ya amfana Kano? Duk saboda kujerar ba ta halaka zuwa. Duk mutumin da yi mulki ƙarƙashin Ganduje a jihar Kano a cikin musiba da wahala. Yau fa wata 7 babu wani mai tukin babur na adadin sau Ko mai tuƙin mota ko tifa wanda ake gallazawa da karɓar haraji ko wani abu. Amma har Ganduje ya gama a cikin Allah wanda yake yau a jihar Kano ba za ka yi yawo kana daga wayarka babu dan daba, kuma yan daban ba nan saboda Allah ya kawo shugabanni masu tsarki masu gaskiya, sun yi magana kalma ɗaya suka ce kowa ya hau layi. Yau gashi Allah ya tsare jihar Kano, amma ake fatan Kano ta fada irin halin da take ajiya.